Ana ta raddi ma Profesa Ibrahim Makari, Allah ya ƙara masa lafiya. Ni da na ji abubuwan da ake faɗa sai na ga abun wato bai da ma daɗin ji, domin abubuwa ne guda uku ake maganarsu waɗanda sun yi kama da juna. Akwai nikahul mut'a, akwai nikahul mu'aqqat, akwai kuma annikahu bi niyyati talaqi. Waɗannan abubuwa ne guda uku daban-daban, duk da cewa sun yi kusa da junansu. Kuma abin mamakin shine rashin adalcin ya kai ga an ƙiyarda da cewa wai an yi taɓa yin saɓani akan waɗannan abubuwa. Mu ɗauki wanda ya fi muni daga ciki a fatawowin malamai, shine nikahul mut'a, shine na farko. Shi aure ne da ake yinsa da niyyar cewa idan lokaci kaza ya kai auren ya lalace da kanshi, babu maganar waliyi a cikinsa, kawai da mutum da shi da matar za su yi. Wannan irin aure ya samu halattawa da haramtawa, sannan halattawa da haramtawa, sannan halattawa, sannan haramtawa ta har abada. Wannan shine mazhabobin fiƙihu na makarantun ahlus sunna guda huɗu. Amma a mazhabin wasu daga cikin sahabbai, tun daga sahabbai har zuwa mazhabin makarantar fiƙihun 'yan Shi'a Ja'afariya, Ja'faru Sadiq yana da fiƙihunsa kamar na al'imamu Malik, kamar na Ashafi'i, kamar na Ahmad ibn Hanbali, kamar irin na Abu Hanifa, kamar na Auza'i, kamar na Suri, kamar na Bukhari. Dukansu suna da makarantunsu. Sai dai ahli sunna sun taru akan guda huɗu, Shi'a kuma suka keɓanta da ɗaya. To ka lura, rashin adalcin da ake yi shine sai a mayar da mas'alar mut'a ta koma mas'ala ce ta aƙida ba ta fiƙihu ba. Kaga akwai bambanci tsakanin mas'alar fiƙihu da mas'alar aƙida. Mas'alar fiƙihu ittifaƙan an yadda ana iya yin saɓani a kai, kuma mas'alar mut'a an yi saɓani ne a kai, tunda a makarantar sahabbai Abdullahi ɗan Abbas shi yana ganin har zuwa tashin kiyama halaccin nan yana nan. Kaga ɗaya ke ɗaya makarantar ɗaya take da ta 'yan Shi'a kenan, fiƙihun Ja'fariya. To wannan shine na ɗaya daga ciki. Na biyu sai nikah al-mu'aqqat, aure ne da aka sanya cewa an sanya masa lokaci, shi ma ya yi kama da mut'a. Bambancinsu shine shi ana yinsa da waliyi, shi akwai waliyi a cikinsa. To sai na uku, a kafin mu je na uku, shi na biyun nan malaman ahlus sunna da yawa daga cikinsu, da yawa daga cikinsu, ko ka ce mafi yawa daga cikinsu, sun haɗe shi da mut'a a matsayin haramci, ba kafirci ba, haramci. To sai mu dawo annikahu biniyyati talaki. Shi kuma bambancin shi da wayannan, shi ba sharaɗi ba ne. A mutu'a sharaɗi ne, lokaci aka sa, sai idan lokacin yayi za a aure ya mutu, haka ma mu'akkad. Amma annikahu biniyyati talaki shi kuma miji ne zai auri mace, babu lokaci da aka sa na cewa Za su rabu. Amma shi a zuciyarsa niyyarsa shine idan lokaci kaza ya kai zai saki matan nan. Bambancinsu kenan. To shi wannan annikahu bi niyyati talaqi, shi kuma malamai shi ma sun yi saɓani a kai. Amma mafi yawan malaman ahlus sunna, musamman na baya-baya, duk sun yadda da cewa ya halatta a yi. Suna kafa dalili da maganar Ibnu Qudama da ita Ibnu Baz, shugaban fatawar Saudi Arabiya wanda ya tafi ya rasu, Allah ya ji kanshi, da ita ya ba da fatawa, ya dogara ya ba da fatawa. Abin ya fara tasowa ne lokacin da wasu matasa suka zo daga Kuwait, suka zo suna magana da malamansu akan cewa su fa inda suke karatu wuri ne wanda za ka yi ta ganin mata iri-iri, kuma akwai hanyar fasadi tunda suna karatu a ƙasashen Turawa. Su kuma suna tsoron kada su shiga cikin fitina, kuma mutum ba zai iya yiwuwa ya yi aure ya tafi da ita karatu can ba, da yawa daga cikinsu ba za su iya ba. Don haka suna neman fatawa, shin sa iya yin aure a can da niyyar idan ya gama zamansa na karatu ya saki matar? Sai malamai suka rabu biyu, mafi yawa suka ce ya halatta. Akwai malamin Saudiya da ya ba da fatawar bai halatta ba, daga baya shi da kansa ya zo ya ce kai, shi fa lura da yanda abubuwan nan suke da ya yi tsanani, amma shi yanzu ya janye tsananin nan nasa. Hakanan malaman Egypt, wanda ya fara fice a cikin fatawar Yusuful Qardawi, ya ce ya halatta ga mutumin da ya tafi aiki wani gari kuma yake tsoron ba zai iya yin haƙuri ba, ba zai iya jurewa azumi ya hana shi ba, ba zai iya yin haƙuri ba, zai iya yin zina. Don haka idan har ya kai wannan matsayi, to ya halatta ya yi aure da niyyar cewa zai saki matar. Ina fata ana fahimta. To baƙin yadda da maganar Profesa Makari ce matsala ba. Kana da dama ka ce kai baka yadda da fatawarsa ba, amma ka ce a nemo wutar da za a sa shi tun daga nan duniya, ka ɗauka cewa wani abu ya faɗa wanda babu shi ma kwata-kwata a wajen malamai, wannan rashin adalci ne. Da haka ya kamata malamai su dinga yin adalci, su daina tsanantawa akan abin da ba tsanani ba ne. Duk matsalar da aka taɓa yin saɓani a kanta, malamai magabata suka taɓa yin saɓani a kanta, komai raunin wanda ya tafi akan saɓanin, kuma komai lalacewar aƙidarsa, in dai matsalan nan akwai wannan saɓanin a tsakanin malamai, to don Allah ku yi haƙuri ku batta a matsayin matsala ce da aka yi saɓani a kai, amma ni ga matsayata. Saura abu ɗaya daga cikin shubuhar da ake faɗa shine, shin shi zai yadda ya ba da yashi a irin wannan aure? Matsalar halacci ba sai zan iya ci ba sannan ya zama halal. Ina fata ana fahimta. Akwai mutumin da ba zai iya cin tsutsa ba. To idan malami ne shi sai ya ce to tunda ba zai ci tsutsa ba, tsutsa ta zama haram? Kaga ba zai yiwu haka ba. Da haka duk abin da yake halal ne ba ka sa masa wani sharaɗi, ko kuma an yi saɓani wani ya halatta wani ya haramta, to sai ka yadda akwai saɓanin nan. Ce eh, babu shakka akwai wannan saɓani, akwai waɗanda suka faɗi abin da ya faɗa, amma ni sai ka tsayar da kanka ka ce kai a ganin ka kai bai halatta ba. Shikenan magana ta ƙare. Maganar kuma cewa wai mutane za su fake da wannan su ta yin zina, to yanzu da me suka fake? Na yanzu da me suka fake? Babu wani abu, gashi nan suna ta yin zinan kuma bayan da za ka yi da su. Yanzu ba a ɓoyewa ma.
Kana gani ana tallatawa a cikin social media, bayan da za ka yi. Idan a sassauci bai hana lalacewa ba, tsanani ba zai hana lalacewa ba. Da haka don Allah a yi haƙuri, kar a dinga tsanantawa akan abin da ba shi ne matsalar ƙasar nan ba. Matsalar mu a ƙasar nan, wallahi azim, ta fi wannan maganar. Kashe-kashen nan da ake yi, wallahi sai mun yi ƙoƙari mun hana. Allah ya sa mun dace.